Masu kallon Afirka TV 3 ko yana faɗin duniya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Lafiya a Mahangar Musulunci. Shirin da ya saba gayyato mu ƙwararren likitan nan Dr. Adamu Ahmad Bunkau domin tattauna abin da ya shafi lafiya da shi. Dakta, muna maka lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Amsawa.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, in Allah ya yarda a wannan mako za mu dan duba matsaloli da dama da suka hada da akwai wata matsala da muka tattauna a kanta lokacin da muka tattauna ciwon gaɓoɓi, wata matsalar ciwon baya. To amma Allah ya yarda za ta shigo tare da ciwon gaɓoɓi kuma a tare da ciwon gwiwa.
Gwiwa.
Za mu tattauna su. Sannan kuma a cikin dai wannan shiri namu na yau, in Allah ya yarda za mu tattauna matsalar ciwon fata, domin ana samun shi ɗaya biyu a cikin mutane. Duk inda kuma aka canza waje za ka ga ana samun mutane suna da shi. To amma ina ganin dakta muna iya farawa da shi ciwon fatan kafin mu dawo mu duba ciwon gwiwa da kuma wannan ciwo na baya. Kwarai da gaske ina ganin za mu fara duba ciwon fatan ita.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Yadda muke faɗa kullum, jikin ɗan adam yadda Allah ya yi shi gaba ɗaya, Allah madaukin sarki ya inganta jikin, ba abun da bai sa masa ba. To amma a cikin abubuwan da ya sa masa suna ƙarewa. Dole kai ne za ka yi generating ɗinsu, za ka samo su daga abubuwan da kake ci. To fata ita ma tana da abincinta.
Gaskiya ne.
Dole sai za ka ba ta abincinta kafin ta zauna lafiya. Don fata ita ce chief of defense ko minista na defense na ɗaya na jiki.
Ministan tsaron jiki.
Yawa, ministan tsaron jiki.
Na'am, dakta.
Saboda gaba ɗaya abubuwa da za su fito su shiga ta nan, ita take tarewa. Kuma in ka duba za ka ga hadda wani ruwa-ruwa wani lokaci yake fita mai gishiri-gishiri. Duk yana daga cikin tsari ne da Allah ya yi saboda fatan ta kare kanta da kanta. To amma tana da abinci. Abincinta kuma ba wai shafa mata ake yi ba, ana shigar mata ne abincinta. Daga cikin abin da malaman lafiya suka yi magana, fata tana buƙatar su collagen. Sunan wani abu ne daban suke kira, ko da Larabci ma collagen ake kiransa. Shi yasa kaga man mata wani lokaci zaka ga with collagen. To kuma fata tana buƙatar vitamin E. Ka gane ai?
Na gane,
Duk daga cikin abin da yake inganta ta kenan. To amma abin da matsalan da muke samu shine ta waje muke applying ɗinsu.
To ba ta ciki ba.
Yauwa, Babu yadda za a yi a ce sai ka sa kaya, ka sa hula, ya ka je ka yi wanka kuma. Kaga an samu matsala ai.
A nan an samu mistake, gaskiya ne.
Ya kamata a ce sai ka yi wanka tukuna, sannan kafin ka zo ka sa kaya.
Eh, ƙwarai.
To kaga daga cikin abin da maganan da ake yi shine duk abin da za ka ci, ka nemi abubuwan da fata suke so. In ka samu abubuwan da fata suke so sai ka ci, kamar su carrot, su dukkan wasu abubuwa almukassirat ɗin nan, wasu kamar su cashew, su gashi nan su gwanda. Duk abubuwa ne da fata yake so. Shi yasa kaga a mai ma masu tsada zaka ga with carrot, with pawpaw, saboda duk akwai anasir ghidaiya da ake buƙata. Amma kuma akwai haɗari. Duk wanda yake shafa mai wanda yake an haɗa shi da chemicals, to yana kashe ƙarfin garkuwan fatan shi. Kuma in ciwo ya kama shi, ciwon fata zai sha wahala.
Ba zai saurin warkewa ba kamar wanda
Yau ba zai saurin warkewa ba. Kuma mu ba ma so a warkar da ciwo daga waje. Ana kashe wutan ne, wuta ana kashe ta ne daga inda ta kama har ta fita waje, ba wai daga inda ta fito ba.
Gaskiya ne.
To yana da kyau a lura da wannan. Shi yasa kuka ga kaman a Bunkau Traditional Medicine and Clinics muka yi man shafawan mu, muna da sabulun mu, muna da makilin ɗin mu. Duk kuma man da su komai da ka sani abu ne wanda ko ka sa su ta cikin bakinka ba abin da za su maka. Yauwa, to shi yasa a kiyaye sosai, a samu abubuwan da fata yake so shi ma a dinga ci saboda a samu ingancin fatan insha Allah.
To dakta, muna godiya sosai dakta. Bayan ciwon fata, cikin da muka alƙawarta masu kallo, za mu duba batun ciwon gwiwa da kuma ciwon baya.
Haka ne. To alhamdulillah, ciwon gwiwa da ciwon baya mu a wurinmu yanzu in ka tashi ka taɓa nan ɗinka daidai ƙasan awazanka ta baya, ka taɓa spinal cord ɗinka, in kana tafiya za ka ji yana harbawa, yana harbawa. To kuma yawanci A duk wani harakat da za ka yi daga spinal cord ne. Daga spinal cord ne. To yana da kyau a ce mutum ya san yadda zai yi kwanciya. Daga cikin abin da yake kawo wa ɗan adam illa shine wajen kwanciya da kuma wajen yadda zai zauna. Yanzu kaga in mutum zai zauna, kana son kar spinal cord ɗinka ya samu matsala ko kuma ka bashi pressure sosai tunda igiya ne. To mutum zai iya, in zaka zauna zaka kama ɗuwawu, mutum zai kama ɗuwawu sama sai ya ja su. Idan ka ja su aka zauna, to zaka ga su naman zaka ga yayi supporting bayanka.
Allah mai iko.
Sosai kuwa. Za ka samu ko ka daɗe kana zaune ba za ka gaji ba.
Gaji ba, gaskiya
Sannan sai maganan kwanciya kamar yadda muka yi da. Maganan kwanciya, in dai ɗan adam zai kwanta, kar ya kwanta akan spinal cord ɗinsa. Yawwa, dole ka kwanta a ta gefe da gefe, tunda ko ƙur'ani ma kwanciyan da ya zo shine kwanciyan gefe da gefe. Ka gane ya ta tajafa junubuhum, suna busar da ko sasanninsu anil madaji, daga suna busar da zunubansu ko daga ƙauracewa wato Wajen kishingidansu.
Sasanninsu ko Anil wajajen kwanciya.
To kaga sassanninsu aka yi magana ko. Sannan kuma a cikin Suratul Kahfi, kamar yadda ya gabata, aka ce Allah ya ce wa nuqallibuhum zatal yamini wa zata shimali. Ko tunda a kwance suke, to kaga gefe da gefe. Akwai kuma inda Allah madaukin sarki yake cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. To kaga in ka dubi wa'annan duka, to sai kaga cewa ai kwanciya ta gefe da gefe ne, ba za ka danne spinal cord ɗinka ba. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu kuma, su spinal cord ma su ma akwai abin da suke so wanda zai inganta su. Dole daga ciki yawa Ɓangaren abinci, daga ciki akwai riɗi, akwai na nono na shanu wanda ya gabata na ce wanda yake tari ba zai sha nonon shanu ba saboda yana ƙara tarin.
Ɓangaren abinci kenan.
To in mutum yana shan wa'annan, insha Allahu ana sa rai yana samun ingancin abinci, to zai inganta yadda spinal cord ɗinsa yake.
Yake.
To wannan ɓangaren. Sai kuma abin da yake kawo ciwon kuma, allura da ake yi in mace za ta haihu, CS. To wallahi yana kawo matsalan
Ke ciwon baya.
Ciwon baya. Kuma duk ina so mata su saurara, wanda suka ga ba haka bane ko haka ne, da Allah a taimaka a dinga turo maka. Daga ciwon bayan ya fara kama, sai ya koma gwiwa.
Gwiwa, na'am.
Yawwa, to in babu anasirin ghida'iyya zai iya samun haka. Sannan alluran da ake yi ma tana ja, ana kawo ciwon sosai. Zaka ga in ka tambayi mata 10 da aka ma CS, gaba ɗaya takwas sai ka samu suna da ciwon baya da ciwon gwiwa. To yana tempering yadda supply, yadda jihazu daurani yake aiki, circulatory system, saboda abun yana da illa gaskiya sosai. Shi yasa kaga maganan haihuwa, Allah madaukakin sarki a cikin malaman tafsiri suke magana, khalaqahu faqaddara, ya halicce shi kuma ya kaddara halittansa. Sai ce me? Summa sabila yassara. Idan ka duba Safwatut Tafasir, zaka ga an yi magana wato hanyar haihuwan da za a haife shi, Allah ya riga ya yi sauƙaƙa hanya. To shi yasa muke kira mata su yi ƙoƙari su dinga haihuwa da kansu, kar ragwanta da kuma tsoratarwa ya sa sai an dinga musu allura, ana samun matsala sosai. To idan aka samu a dinga yawan cin riɗi, yana da kyau sosai, yana ƙara calcium a cikin ƙasusuwan ɗan adam da ikon Allah. Amma a guji shan calcium asalin wanda ya riga an yi shi well calcium, yana da matsala, yana kawo kidney stone, saboda calcium wato unsur ne wanda yake makaho, shi baya iya regulating yawansa da wannan da yadda ka tura shi a ciki, haka kidney zai ɗauke shi ya tura cikin jini.
A matsayin magani saboda
To kaga akwai matsala kenan. So gaskiya sai an yi a hankali sosai.
Sai an kiyaye, na'am. To dakta, kusan a ciwo na gaba ko na kusan ƙarshe da zamu duba, akwai batun matsalar tari.
Haka ne.
Kuma za ka ga ciwo ne da yake kama da dai ana cewa in mutum ya tsufa ya fi, to amma yanzu zamanin ya zo har yara ƙanana kowa ma yana
Saboda yanayin yadda muke yi, yawan zaka ga tunda yanzu ka ga har an kai zamanin da ciwon da babu ma a ce bai riga ya zo ba, a ce za a maka rigakafinsa. To kaga babban matsala ne. Shi jiki baya so ciwo, kaddara ne. Kuma ko ana yi gaba ɗaya garin nan, sai Allah ya kaddara. Ba za a ce tunda kowa ya kamu kai ma dole za ka kamu ba.
To shi yasa kaga duk wanda ya je yayi wani abu wai rigakafi saboda ya hana wani ciwo, mu a wurinmu to ba haka ba. Yadda ka san tuba, Allah ya riga ya faɗi lokacin karɓan tuba. To shi ma in ka bari ciwo ya kama ka, baka ɗauki matakai na kariya ba, to lokacin ba abin da magani ya isa ya maka, dole sai ka sha wahala.
To fa.
To shi yasa kaga a tari, abubuwa da yake kawo tari yana da yawa, amma mu a wurinmu generally tari, abin da yasa Allah ya yi tari shine saboda ya kare ka. Me nake nufi? Yanzu akwai inda bai kamata abinci ya shiga ba, ko ruwa ko yawunka cikin ri'atain, inda ake cewa ta nan ne corona yake bi ya shiga. To hatta yawunka in zai bi ta inda coronan yake shiga, shi yasa kake kwarewa, saboda tsabar ingancin Da aka yi ma wajen.
da aka yi ma wajen.
To kaga daga lokacin da ka fara shan mishi magani kuma, to kaga ka fara lalata wurin. To wannan ri'atain ɗin, hanyar Allah ya riga ya inganta hanyar numfashinka, jihazu tanaffusi, wato respiratory system. To in ba wani abu ba, idan tari ya zo, to kila dotti ya tsaya da yawa ne, sai tari ya zo, ka yi ta yi kana fitarwa har ka fitar da. Wani lokaci za ka ga hadda wani majina majina, hadda wani kaman jini jini ma. Wani lokaci ma mutum zai ga hadda kaman ƙasa ƙasa yake fitarwa. To duk amfanin majinan shine ya kama irin wa'annan abubuwa, ya hana su shiga cikin bronchitis ɗinka. Saboda idan ya shiga ne za a samu matsala.
Hadda ƙura in an yi.
Ƙura ma in za ka ga kana ta tari. So duk yana hana shiga ne. To shi yasa ka san tarin da zaka sha wa magani.
Ka san kuma
Yau wani lokaci idan ciwo ya shiga, zaka yi ta tari saboda ciwon ya fita. To in ka sha magani ka hana tarin fita, to sai ciwon ya shiga cikin bronchitis ɗin mutum, daga nan ya je lungs, daga nan an samu matsala kenan. Yauwa.
To dakta, kusan ana nuna mu hutun rabin lokaci. Ina ganin za mu yi hutu, in muka dawo sai mu ɗora bayani akan tari insha Allah.
Masha Allah.
Yawa masu kallo, babu abin da ya rage sai dai mu tafi hutun rabin lokaci na wannan shiri da muke kawo muku. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, sai mun dawo.